To jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labarin wanda ni Aminu Dahiru zan karanto muku. Tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya yaba wa gwamnatin tarayya a game da matakin da ta ɗauka domin tabbatar da ganin an baiwa ƙananan hukumomin Najeriya 'yancin cin gashin kansu, wanda ya bayyana hakan a matsayin wani al'amari zai kawo ci gaba ga sha'anin tafiyar da mulki a ƙananan hukumomi. Malam Ibrahim Shekarau dai ya bayyana hakan ne a lokacin da ake biki domin ƙaddamar da wasu tsare-tsare don tattaunawa akan wasu ƙalubale, tantancewa har ma da nasarori da ƙungiyar 'yan uwa ɗalibai musulmai ta ƙasa ta shirya, wanda yana ɗaya daga cikin bukukuwan da ta yi na cikatta shekaru 70 da kafuwa. Malam Ibrahim Shekarau, wanda ya bayyana cewa ƙungiyar a matsayinta take da da ofisoshi kimanin 37,000 a faɗin Najeriya, tana da buƙatar kuɗaɗe domin ganin ta aiwatar da ayyukanta, musamman ma wajen daɗa wayar da kan al'umma da kuma ɗaukaka addinin musulunci a sassan Najeriya. Malam Ibrahim Shekarau dai da yake ƙarin haske a game da matakin da gwamnati ta ɗauka wajen samar da 'yanci ga ƙananan hukumomi, ya bayyana cewa duk da cewa a lokacin da ya riƙe mukaminsa na gwamnan Kano daga shekara ta 2003 zuwa shekara ta 2007, ya baiwa ƙananan hukumomin jihar Kano dama na cin 'yancin gashin kansu domin ba su damar aiwatar da ayyuka ga al'ummarsu, wanda ya ce hakan ya yi matuƙar tasiri domin kawo sauyi da kuma ci gaba a ƙananan hukumomin jihar guda 47. Da haka ne ya kuma yi kira ga shugabannin ƙananan hukumomi da kuma sauran al'umma da dukkanin masu faɗa da aji da ruwa da tsaki a jihohi da kuma ƙananan hukumomi da su tabbatar da ganin sun yi biyayya da hukuncin da kotun kolin ta yanke domin ganin an baiwa ƙananan hukumomi damar cin gashin kansu ta yadda za su dinga aiwatar da ayyuka na ci gaba a ƙananan hukumominsu baki ɗaya.